Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara wacce ya yi wa shugaban ƙasar Nijar mai taken Oyoyo Baba Tiyani, ka yi shekara 8 kana mulki, an kori Bazoum daga gidan gwamnati kuma ba za a dawo da shi ba. Sojoji sannunku. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara wadda ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda ya gabatar da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, da shi da mawaƙiyarsa mai amshi Aisha Humaira. A yanzu dai Dauda Kahutu Rarara ana ƙiyasin zai saki wannan sabuwar waƙar tashi ne nan ba da jimawa ba. Don a yanzu sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rararan da ya fara yi, ɗan kaɗan ya fara sakarwa mutane su fara ji. Duk da dai a yanzu ba ko ina ce wannan sabuwar waƙar ta karaɗe ba, don a yanzu yanzu ake samun fitowar wannan sabuwar waƙa. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin ɗan kaɗan daga cikin wannan sabuwar waƙar. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara mai taken Oyoyo Baba Tiyani. An kori Bazoum daga gidan gwamnati kuma ba za a dawo da shi ba. Sojoji sannunku. A yanzu dai Dauda Kahutu Rarara yana shirin sakin wannan sabuwar waƙar tashi ne nan ba da jimawa ba. Wanda kuma a gefe guda mutane da dama suke cewa Rarara tabbas ba ɗan halak ba ne, don irin halaccin da tsohon shugaban ƙasar wanda aka gabatar mai da juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar ya yi wa Dauda Kahutu Rarara ɗin bai kamata ya mai haka ba. To Allah shi kyauta. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kai dai ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen.